Shikenan kawai sai ku biye wa America, sannan ku shiga cikin masifa. Za ku yi yunƙurin sawa Jamhuriyar Musulunci takunkumi, ita kuma ta sa muku takunkumi. Wai kun san wata yaudara da aka yi wa ƙasar America, wanda babban jami'in harkokin waje na ƙasar America ya bankaɗo? A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci a ƙasar America tana niyyar ta sa takunkumi a wasu manya-manyan ƙasashe, a ciki har da wasu ƙasashe daga a yankin Turai. Jamhuriyar a ƙasar America ta tabbatar da cewa akwai wasu kamfanoni jigila na mai wanda suke taimakawa wajen fitar da kayayyakin Jamhuriyar Musulunci da kuma shigo da su cikin Jamhuriyar Musulunci. Wato wannan kamfanonin suna ɗaukan man Jamhuriyar Musulunci, suna fitar da shi, su sayar da shi, sannan kuma su siyo wasu kayayyaki na ƙere-ƙere su shigo da shi Jamhuriyar Musulunci. Wannan jami'in ya tabbatar da cewa yana da ƙwaƙƙwarar shaida, kuma yana kira ga ƙasar Amerika ta sa wa'annan kamfanonin takunkumi da kuma wa'annan ƙasashen, saboda suna ɗaya daga cikin waɗanda suke taimakawa Jamhuriyar Musulunci take ƙara ƙarfi, take ƙoƙarin karawa da ƙasar Amerika. Wannan babban jami'in bai tsaya iya kamfanoni ba da kuma ƙasashe, sannan kuma ya kira wasu mugayen hackers, wasu wanda Allah ya yassare musu kutse a duk ƙasar da suke so da sato bayanai wanda suke cikin Jamhuriyar Musulunci, wato Kandahar kenan, wanda suke cikin Jamhuriyar Musulunci. Wato su ƙwararru ne a wajen kutse na yanar gizo wanda Jamhuriyar Musulunci ta ware. To ita su ma ƙasar America za ta sa musu takunkumi. Ko me zai shafe su? Mutumin da yake cikin ƙasar America dan ka sa mai takunkumi wani abu ne? Shi da ba fita yake ba, kuma ta ɗauro ma yaran ba su wuce daga ɗan shekara 15 sai ɗan shekara 20 ne. Saboda mi? Saboda sun yi kutse wa ƙasar America, sun sato bayanan sirri na yadda Jamhuriyar Musulunci take ci gaba ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a wasu yankuna na bare bare ɗin ƙasar America wanda suke yankin Middle East gaba ɗaya, wanda ya jawo American asarar makamai da kuma asarar sojoji. Wannan jami'in tsaron bai tsaya a wa'annan 'yan haka tsin ba, ya ce kuma dole a ƙaƙabawa manya-manyan sojoji na Jamhuriyar Musulunci waɗanda suke samun bayanai a wajen wa'annan mutanen da kuma ƙara ƙarfi wajen ƙirƙirar makamai da ƙara ƙarfi wajen missile ɗinsu. Wannan jami'in bai tsaya a nan kaɗai ba, ya kira wasu ƙasashe, wato Singapore, China, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Qatar, ita ma za a sa mata takunkumi saboda akwai wasu kamfanoninta wanda suke yi wa Jamhuriyar Musulunci jigila na harkar kasuwanci, kuma lafiya lafiya ba abin da yake taɓa su. China, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a Dubai kenan. Sannan kuma da ka duba a bayan fage akwai kamfanin Dubai ɗin wanda yake fitar da man Jamhuriyar Musulunci, wanda har yanzu ba a dakatar da shi ba. Sannan kuma ga Singapore uwa uba. Sannan kuma ga Singapore uwa uba, wanda ya ce dole ne a sa takunkumi yanda zai karya wa'annan kamfanin jiragen man da kuma wa'annan ƙasashen, su ne suke ƙara wa Jamhuriyar Musulunci ƙarin kuɗin shiga, da kuma duk halin da za a yi ba za a kai ta ƙasa ba. Ala kulli halin dai kuma mi da kuma wasu ƙasashe a yankin Europe. Yankin Europe fa su ma suna nan suna harkar kasuwancinsu da Iran lafiya lafiya, a ɓoye a sace. Ƙasar American ta bankaɗo su, ta ce su ma dole ne a sa musu takunkumi. Europe fa, ƙasashen Europe, wasu ƙasashe daga cikin Turai fa, wanda Trump yake neman haɗaka da su wajen a kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. To idan ba ku kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa ba ta hanyar takunkumi, to ita kuma za ta kai ku ƙasa. Tun da gashi nan wasu ƙasashen suna ta zamewa suna harkar kasuwanci da ita, an bar Trump da hohoho ya ma rasa yadda zai yi. Ala kulli halin dai za mu ce abinda yake so ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci shine yake so ya dawo. Saƙon Netanyahu ga Trump, shugaban ƙasar Amerika, inda ya fito ya tura masa saƙo yake tabbatar masa da cewa idan har Trump bai dakatar da Jamhuriyar Musulunci ga yunkurin mallakar makamin nukiliya ba, to ko da American ko babu American, ko da ƙasashen Turai ko babu ƙasashen Turai, to shi ya ɗau alƙawarin cewa zai kai wa Jamhuriyar Musulunci mugayen hare-hare, hare-haren da ba za ta taɓa farfaɗowa ba. Benjamin Netanyahu ya ƙara da cewa za su kai wannan hare-haren ne ko da sa hannun American ko babu sa hannu, ko da kuɗinsu ko babu kuɗinsu, za su kai wannan hare-haren muddin suna raye kuma suna rayuwa a yankin Middle East, ba za su taɓa bari Jamhuriyar Musulunci ta mallaki makamin nukiliya ba.
Wannan abin ya biyo baya ne a daidai lokacin da suka samu bayanan sirrin cewa Jamhuriyar Musulunci ta ba da umarni ga 'yan ga ma'aikatanta su ci gaba da aikin nukiliya wajen mallakar nukiliya domin ta kare kanta, idan har shi ne zai sa ta kare kanta da kuma gujewa barazana ga ƙasashen duniya. Nan take aka hango Netanyahu yana bambami, yana jawo ƙasar American kunne idan bai ci gaba da tattaunawa ba ko kuma ya ɗauki mummunan mataki ba wajen dakatar da Jamhuriyar Musulunci ga wannan mallakar makamin nukiliyan fa, to shi ya ɗau alƙawarin cewa ko shi shi kaɗai, ko da American, ko da taimakon American, ko babu taimakon American, ko da taimakon ƙasashen Europe, ko babu taimakon duk wata ƙasa ta duniya, ko babu taimakonta, ya ɗau alƙawarin cewa zai kai hari Jamhuriyar Musulunci, kuma sai ya talautar da ita, kuma sai ya lalata mata yunkuri da shiri da take yi na mallakan nukiliya. Mu kuma muka ce to Ubangiji Allah ya sa ka kai. Ai ga fili ba a gardamar kokuwa, ka santa kuma ka fi kowa saninta. Saboda haka ita dai yanzu ta sanar da cewa a ci gaba da aiki, za ta ci gaba da mallaka domin kare kanta. Sannan kuma kai kuma ka ɗauki hare-haren ka kai mu gani idan zaka ci nasara. Ai kura ma ta san gidan mai babban. Jamhuriyar Musulunci ta kai wani jirgin dakon kaya hari, amma wannan karan ba a bakin ruwan Hormuz ba. Ta kai wannan harin ne a inda aka hango wani jirgi yana ƙoƙarin samame ya wuce ta gaɓar ruwan Oman, wato ta gaɓar ruwan Oman, inda Jamhuriyar Musulunci ta hango shi ta harba masa jirgi mara matuki wanda aka ce ya jikita jirgin gabaki ɗaya, amma cikin ikon Allah an samu nasarar ceto ma'aikatan jirgin gabaki ɗaya. Wannan jirgin da har yanzu ba a tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta kai mai hari ba ko kuma wace ƙasa ce, kuma bata fito ta tabbatar ba. Amma a labarin da yake zuwa mana, ana so a yi amfani da ƙasar Oman da kuma da bakin gabar Oman a dinga wucewa da jirage inda Jamhuriyar Musulunci ta hango ta tabbatar da cewa ba a isa ba. Duk inda abin da ya shafi bakin ruwan Hormuz ne da abin da ya shafi bakin ruwan Oman, to nata ne, ko Oman ba ta da iko da shi. To a yanzu dai wannan harin da aka kai wannan jirgin ya jawo cece kuce, inda ya nuna dole cewa fa inda ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta datse ko ina, ba za ta taɓa bari a wuce ba, kuma sannan ba za ta taɓa bari a bar wani jirgi ya wuce ba. Kuma duk jirgin da ya yi yunkuri ko kuma ya so wucewa ko kuma ya so ya yi laye zana ya je ya yi mamaye, to tana kallon shi kuma za ta kai masa hari, muddin bai bi sharaɗoɗi da dokoki na Jamhuriyar Musulunci ba. Wannan shine fa an rufe kif, an rufe kif, babu wani motsi ko wani lungu da Jamhuriyar Musulunci za ta bari a ci gaba da amfani da shi a yankin ruwan Oman ko kuma yankin ruwan Hormuz. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Wato jama'a, akwai wani hanzari ba gudu ba, ina buƙata ka bani hankalinka, sannan kuma ka tsaya ka saurare ni. Mun ɗauki alƙawarin cewa za mu ci gaba da bada gudunmawa domin me? Domin talakan Najeriya ya fito ya yi katin zaɓe. Wannan mun ɗauki alƙawarin, kuma mun ɗau alƙawarin cewa za mu ci gaba da ba da gudunmawa har a fito zaɓe, har a sanar da zaɓe akan talaka ya fito ya yi zaɓe, musamman ɗan arewa. Kuma za mu ci gaba da ba da gudunmawa akan cewa talakan Najeriya kar ya sake, kar ya yunƙuri, ya fito da katin shi da ƙarfin shi da dakewarsa da juriyarsa, ya tabbatar da cewa ya zaɓi abin da yake so, amma ba gwamnati ba wannan azalumar gwamnatin ba. Duk ihun da muke yi, muna so talakan Najeriya tsira da rayuwarsa ne, muddin idan bai zaɓi wannan gwamnatin ba fa, to fa kar mu je kuma mu dinga sara muna duba ana ba ma duba bakin gatari. Kar mu je gwamnati a wannan gwamnatin ta APC ta zarce, mu zo muna zagin talakawan da muka yi ta kira su yi katin zaɓe, muka yi ta kira su fito zaɓe, muka yi ta kira su fito zaɓe. Kar gwamnatin APC ta zarce, mu zo mu dinga cewa ai maganin ku, mun daina gwagwarmaya, ku da kanku ne kuka zaɓi wannan gwamnatin. Na rantsi da Allah, ko ta matsalar da dukkan mu ba ma hango ta, akwai ta matsalar da dukkan mu ba ma ganin ta, mun fi ɗaura bala'in da masifar duka akan talaka, kuma alhali wannan matsalar tana nan akan su 'yan siyasar da muke so su karɓi Najeriya, su karɓi Najeriya, ba wanda suke kan Najeriya ba. Su waye 'yan siyasar? Zan yi magana akan Obi, wato Kwankwaso, kuma zan yi magana akan Atiku, kuma zan yi magana akan Almustapha da dai dukkan jam'iyyar da ba ta APC ba. Idan kuka ga ba ku ci zaɓe ba, to kar ku ce talakan Najeriya ne bai zaɓe ku ba. Idan kuka ga APC ta zarce, to kar ku zo ku zargi kuma talakawan Najeriya, ku da kanku ne kuka ba da dama APC ta zarce. Muddin akan mi? Muddin idan ba ku haɗa kanku ba. Muddin duk wannan kiran da muke yi, ni na rantse da girman Allah, in dai za a ce Obi a Kwankwaso a gefe, kuma za mu zo mu ce Atiku a gefe, za mu zo mu ce Almustapha a gefe, za mu zo mu ce sauran jam'iyyun kowa ya je ya yi alakefin shi, kowa zai fito takara, to na rantse da girman Allah ba za mu taɓa laƙawa talakan Najeriya ba. Ba za mu taɓa laƙawa talakan Najeriya ba. Ku da kanku ne kuka yaudari kanku, kuka cuci kanku, kuka zalunci kanku, kuka ce gwamnatin APC ta zo ta ci gaba da mulki, kuma sai abin da hali yayi.
Mun daina zargi. In har arewan ce a ranku, zan ƙara faɗa, in ci gaba da faɗa, in har arewan ce a ranku, in har talakawan ne a ranku, in har Najeriya ne a ranku, in har kuna kishin abin da ake yi mana a yanzu arewa na rashin tsaro, na tsadar rayuwa, na tsadar mai, na rikicewar taɓarɓalewar tattalin arziki, na fataka da wadaƙa da wasu wanda sai ga dama suke yi, in har wannan abin baya damun ku, to na rantse da Allah ku rarrabe. Ku rarrabe, kuna rabewa to tamkar kun ce APC ta zo ta gangare ne. Tana gangarewa, wallahi ba za mu zagi talakan Najeriya ba. Kuma ba za mu zagi kowa ba, wallahi ku za mu kalla, ku ne da laifinku, ku kuka ki tsaya ku haɗa kanku. Saboda haka duk yanda muke son a yi canji, duk yanda muke son a yi canji, na rantse da girman Allah, yanda aka yi wancan karan haka za a yi wannan karan, muddin kowa ya ce da wayansa, da iyawarsa, da gangancinsa, da izzarsa, da kuɗinsa, da ƙoƙarin shi zai tsaya. To in dai kuka ce haka za ku tsaya fa, to wallahi mun riga mun faɗi. Wannan shine magana ta gaskiya. Ina so ku tura min bidiyon nan ya je su saurara su ji, kar wani abin ya zo ya faru ku je ku rarraba kanku, ku ƙi haɗa kanku, kuma ku yi tunanin cewa za ku kara da gwamnatin da ta saye malamai, gwamnatin da ta saye sarakuna, gwamnatin da ta saye 'yan kasuwa, gwamnatin da take ba da kuɗi kaman a ruwa take ebo shi. Kuma kun san da cewa an zo an sa mana talauci. Saboda haka a kiyaye, ku kiyaye, ku je ku zauna ku yi karatun ta nutsu. Kar a zo a yi da na sani ku zo ku dinga zagin talaka. Wallahi ku za mu sa a gaba mu ta zagi, kuma ba wanda zai zo ya mana zaƙin baki ya ce mana yana son talaka mu yadda. Idan kuna son talaka, yanzu ya kamata ku nuna mana. Idan kuna kishin arewa, yanzu ya kamata ku nuna mana. Idan kuna takaicin abin da yake samun mu, yanzu ya kamata ku nuna mana. Ku ajiye duk wata dubara ku da wayanku, ku zo ku haɗa kai. Mu kuma za mu mara muku baya, za mu yi ta kira a mara muku baya, ku zama jam'iyya ɗaya. Sannan ku je idan kuka ci, ku je ku sasanta kanku, ku mana gyaran da muke so a yi mana. Wannan shine magana. Wato jama'a, wannan shine matashi kuma ɗan gwagwarmaya, kuma wa'anda a yanzu ya zama ciwon ido, ya zama ƙayar baya, aka rasa yanda za a yi da shi, wanda yake zaƙulo gaskiya yake faɗinta. Ko ba ka yi wa Allah, idan ka tsaya ka saurare shi, zaka tabbatar da cewa abin da yake faɗa gaskiya ne, kuma baya zagi, sannan kuma baya aibatawa. Kawai zai ɗauko gaskiya ne ya dinga tsage ta yana faɗa. Ba kowa bane wanda ya zame wa munafukai da azzalumai da kuma maciya amana na jihar Kano ciwon ido, wato shine Ibrahim Shehu Umar. Ibrahim Shehu Umar yaro ne matashi, matashi ne, ƙaninmu ne, amma na rantse da girman Allah yana nan yana jijjiga maciya amana, mayaudara, wanda ba abin da suka sani in banda zamba cikin aminci da kuma lumbu-lumbu cikin wutar kaikayi, wanda Allah ya haska wa duniya, duniya kuma take gani. Ba sai an ce maka masu maciya amana bane idan ka kalle su. To yau wannan yaron cikin ikon Allah gashi mai ƙananan shekaru, amma na rantse da Allah idan yana zaro maka zance, ko ɗan shekara 80 ba zai jawo maka ba. Kuma wallahi ba komai bace, gaskiya ce. Duk inda aka ce akan gaskiya kake, na rantse da Allah idan ka rike ta, to duk abin da zaka faɗa to akan gaskiyan yake. Shi yasa yake da yawan mabiya, kuma shi yasa yake da yawan masaurara, kuma shi yasa ko kai waye ne, in dai kana buƙatar, kana son arewa kuma kana son jihar Kano, sai ka tsaya ka saurari bidiyon sa. Yau ina 'yan midiyan jihar Kano gabaki ɗaya, wa'yanda ba sa son gaskiya, wanda suna ganin gaskiya suka danne saboda son zuciyarsu? Ya zo ya hana su baki, ya hana su magana, sun ja baki sun yi tsit, kuma ba biyan sa ake yi ba. Saboda mi? Saboda nuna kishin jihar Kano da kuma kishin 'yan Kano da kuma kishin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mataimakin shugaban ƙasa mai zuwa in Allah ya so ya yarda. Muna ƙara sara mai, kuma sannan mu ci gaba da addu'a, kuma sannan a ci gaba da bibiyansa. Na rantse da Allah, in kana neman mutumin da yake tsage gaskiya da hujja da hujjoji, wanda yake hana su bacci, wanda kullun ƙara ruguza su yake yi, kullun ƙara maida su baya yake yi, idan ka samu Ibrahim, ka samu wannan bawan Allah, ka gama, ka gama, ka gama. Suna da midiyan, suna da 'yan iskan, suna da su waye, gabaki ɗaya ya tsayar da su cak. Kuma ba komai bane ba fa, gaskiya ce da ya rike. Dan duk wanda ya rike Musa, duk wanda ya rike Madugu, to wallahi ka rike gaskiya. Kai kanka ka san da cewa mutum da ya na gaskiya ba, kuma duk inda gaskiya take muna bayanta. Shi yasa aka gagari azzalumai, aka gagari manya manya, kuma sannan aka gagari wayanda su suna ganin cewa su masu shine ko kuma suna da mulkin bayan da suka iya. To wannan shine tsarin gaskiya. Idan ka rike gaskiya, na rantse da girman Allah sai an jira ka.
Kowaye ne, duk ikonsa, duk girmansa, duk mulkinsa, wallahi sai ya jira. A ci gaba da mai addu'a da zakulo yanda yake karya wa'annan shugabannin azzaluman, yake karya shugabannin maciya amana, yake karya wa'anda ba abin da suka sani in banda zamba cikin aminci da kuma cin amana da suka yi. Wallahi sai ta koma kanku bi iznillahi. Falle ɗaya ce, ni ma yau na faɗa, ba za a ƙara ba kuma ba za a sake yi ba. An yi wa Rabiu Musa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ɗaya, biyu, uku, huɗu. Daga wannan karan, in Allah da Kano ta tafi kenan, ba za a sake samun maciya amana ba, saboda wannan karnin karni ne na gaskiyar, kuma idan gaskiyar ta riƙe, ta riƙe kenan. Kullum an dinga zubar da darajar ku da kimar ku kenan a idan baina jama'a. Ina gaishe ka kanina, a ci gaba da fatattaka, a ci gaba da. Yanzu idan ka tambayi ɗan Najeriya, musamman ɗan Maiduguri, babban ci gaba da zai gaya maka shine zai nuna maka cewa wannan raba shinkafan da ake da kuma raba taliyan nan da ake shine babban ci gaba. Wanda idan ka ɗauki shekaru da dama, ɗan Najeriya, musamman ɗan Arewa, ya fi ƙarfin ka ɗauki wannan buhun shinkafan ko kuma buhun taliyan ka bashi kyauta a ce maka ya gode. Yanzu idan ka ɗauki ci gaba da ci gaba da muka samu, wanda yake nomawa ne aka hana shi noma, bayan an hana shi noma kuma aka zo aka maida shi mabaraci, bayan an maida ka mabaraci kuma aka zo ana nuna duniya cewa ana raba maka buhun kwalin taliya da kuma buhun shinkafa. Wannan fa shine babban ci gaba da APC ta kawo mana arewacin Najeriya. Yanzu dan girman Allah, dan Maiduguri, yanzu gashi nan Kashin Shatima ne mataimakin shugaban kasa ne, maimakon mu ga ya je ya an kama mana wani katafaren jeji, katan jeji, an zo an zuba matakan tsaro. Bayan an zuba matakan tsaro, an kirkiri fadama, ana noman shinkafa ko ana noman wake ko ana noman alkama ko kuma ana wani katafaren jeji, an zo an yanka shi, ana nuna duniya cewa gashi an raba talakawa, ga koren ciyawa nan, talaka yana noma shinkafa, yana noma masara, yana noma wake. A'a, babu wannan. Sai dai a zo a tara muku buhun shinkafa da kartona kartona, wato kwali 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 na taliya, a zo a dinga raba muku. Allah tsine wannan gwamnatin da rantsi da girman Allah. Baka isa a yanzu dai a arewacin Najeriya, baka isa ka kawo mana wani ci gaba na ƙoƙarin kirkiran fadama ko kuma na ƙoƙarin kirkiran wajen noma da kirkiran wasu abubuwa na ci gaba na noma talaka, wanda talaka an sani da noma, wanda za a ce gwamnatin nan ta yi shi kamar yadda muka ga Baba Tchiani ya yi, ya kirkiri daji, ya sa ya kirkiri gonakin shinkafa, ana ci gaba da noman shinkafa, talaka yana amfana. Babu wannan. Babban ci gabanmu shine a hana ka noma, idan ka je noma a kashe ka, ka yi gudun hijira ka dawo birni. Idan ka dawo birni, a je a ɗauko mana su Kashin Shatima da buhun shinkafa da kwali kwali na taliya suna raba muku. Wannan shine babban ci gaban da gwamnatin Tinubu, musamman ba Kashim Shettima, sai ka mana arewacin Najeriya. Bar magana Maiduguri, daman Maiduguri mun daɗe da shiga cikin wannan masifar. Wai ɗan Maiduguri ne a yanzu babban ci gabansa, babban abin da yake ɗauke masa hankali shine ka bashi buhun shinkafa ko kuma ka bashi kwalin taliya. Mutumin da da idan ka tsaya a Maiduguri kadai, iya motocin da suke fita da wake, da iya motocin da suke fita da tattasai, da iya motocin da suke fita da masara, da iya motocin da suke fita da kifi, na rantse da girman Allah ya isa ya riƙe maka arewa. Amma saboda gwamnatin Zulum da gwamnatin Kashim Shettima da gwamnatin Tinubu azzalumar gwamnati ne, yau duk babu irin wannan abin. Sai dai kawai ka zo ka samu mataimakin shugaban kasa, babban ci gaba da zai kawo maka shine ya zo dinga raba maka kwalin taliya da buhun shinkafa. Allah tsine muku albarka. Na rantse da girman Allah, idan ka kuskura, talaka ba zai taba da na sani ba. Na rantse da Allah sai an maimaita wannan kujerar. Idan talaka ya sake aka maimaita wannan kujerar, na rantse da girman Allah sai kaga ana fulla kan talaka, ana zuwa tsakiyar birni. To dama yanzu me ya rage? An zo an hana ku noma, an tara ku a guri ɗaya, an maida ku mabarata. Nan gaba wayanda ake kamawa a jejin da wanda ake hana wannan din an dai ya zama babu, birnin za a zo a dinga iban mutane. Allah kyauta.